Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi. Samu da rashi.
Allah sarki auta. Yau ma kina nan kina kallon 'yan makarantar kenan suna wucewa.
Eh wallahi yaya, amma yanzu zan tafi. Kai ma can za ka ko?
Makaranta zan tashi mu tafi raka ki amma.
A'a. Ai ba na tafi gida yanzu ba, in na tafi yanzu mama za ta faɗa saboda ban siyar da gyaɗan ba.
Faɗa kuma? To saura nawa ya rage ne gyaɗan?
Na 200 ne.
200? To shikenan. Kina da leda? Ki juye man zan siye ta duka.
Duka?
Samu da rashi. Samu da rashi, samu da rashi.
Yaya wannan ba kuɗin makarantanka ba ne ba?
Su ne mana.
Oh, kuma ka bani su duka?
To yanzu ma zubar da su ne? Kin ga, tashi mu tafi kawai. Kin san menene? Kin ga gyaɗa na bari in saka shi a cikin ledan nan. Kada mu shiga mama ta ce ni na sai gyaɗan nan. Ko? Bari mu ɓoye kawai nan. Mama! Mama! Mama!
Wannan wani irin kira ne?
Mama ina kwana? Ina kwana?
Lafiya Ya gida?
Ina gajiya? Lafiya lau mama.
Madalla.
Wai na taho zan tafi makaranta na ganta a hanya. Ta siyar shine nace ta zo ta ajiye tiran mu je in raka ta makarantar allo.
Wai kowa yana zuwa makarantar boko, ni sai a ce in shirya in tafi makarantar allo.
Rukayya kenan. Ke ma lokaci ne za. Kai ka wuce ka tafi makaranta.
Kar ka ja ma kanka dukan makara.
Ɗauko allonki na raka ki daga can sai na wuce.
Allah ba kin kashi makaranta amma ga Qur'ani can sai ki je ki ɗauko yana nan kan gida.
Mama sai mun dawo.
Allah ya tsare.
Amin amin. Auta. Baki ba a hana ki zama a bakin hanyar nan ba ne?
Yaya ka yi haƙuri.
Dalla ki tashi mutum. Ki tashi ba.
Samu da rashi, samu da rashi.
Me ya faru kuma haka?
Yaya ne ya koro ni.
Ya koro ki?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mama ina wuni?
Lafiya lau Ahmed.
Ina gajiya. Shin mama wai tallan nan dole ne?
Me ke faruwa?
Ni dai dan Allah mama a daina dora mata tallan nan kawai tun da ba ta so. Kin yi shiru mama.
Ahmed kenan. Baka ga halin da muke ciki ba? A hakan ya aka ƙare. Bare a ce ta daina fita wannan tallan.
Mama, nawa take kawowa ne a duk rana idan ta fita tallan nan?
Samu da rashi, samu da rashi.
Me kike kuka kuma?
Ba kai ne kake fushi da ni ba?
Wani? Ni ba na fushi da ke.
To me yasa ka ɓata rai?
Saboda na ga ba kya son tallan nan. Shi sa ni ma ba na so. Ba kya so ko? Kalle ni ki daina kallon mama. Ba kya so ko? Faɗa ma me kike so?
Makaranta nake so.
Makaranta ke so ko auta?
Eh yaya, ina so in yi karatu mai zurfi saboda in taimaki mamana da kuma yayana. Kuma ina so in sa kaya irin na 'yan makaranta in rataye jaka.
In dai kina son makaranta, na yi alƙawari zan tsaya maki ki yi karatu sosai har sai kin gaji.
Na gode sosai yaya.
Mama daga yau zan riƙa yi maki talla. Ruƙayya kuma ta riƙa zuwa makaranta.
Samu da rashi,
A'a, a'a Ahmed.
samu da rashi.
Wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Rufa min asiri Ahmed. Ina kai ina talla. Kamar ta dai ta yi. Tunda ƙaddara ce ta zaɓa mata haka.
Mama, ni ma ɗanki ne kuma yaya Ruƙayya. Me a ciki dan na ce ta yi makaranta ni na je talla?
Ba za ka gane ba ne Ahmed. Da ƙuruciya a kanka. Ka bar maganan nan dan Allah. Rufe mun baki. Ka tashi ka tafiyar ka makarantarka. Ku kama hanya ku fita. Iyayen kilbibi.
Samu da rashi, samu da rashi.
To menene kuma?
Ya Yanzu shikenan ya ba zan yi makaranta ba? Ba zan sa kayan 'yan makaranta in rataye jaka irin wanda suke sawa ba.
Kin ga in dai wannan ne. Ba damuwa, za ki je makaranta insha Allah, kuma za ki rataye jaka irin wannan nawa na makaranta.
Da gaske?
Eh mana.
Amma ta yaya bayan mama ta ƙi amincewa?
Ai sai ta sani ko?
Samu da rashi.
Ban gane ba.
Kin ga mu je kawai. Salamu alaikum. Kaka? Kina lafiya? Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ina kwana?
Lafiya lau. Yar tallace yau a gidan namu.
Kaka zan dawo. Mu je.
A'a, kike wani harara ta ke? Harara ta ma kike yi? Ban zafi tsararriya mara kunya.
Yaya, me za ka yi da kuɗi?
Wannan kuɗin?
Eh.
Zan je in siya maki littattafan makaranta da jakan makaranta kuma in ɗinka maki uniform. Insha Allah. Kin san menene? Ki tafi gida. Yanzu ni kuma zan je in siya maki. Kafa ki tsaya.
To.
Bye bye.
To.
Sai na zo ko? Bye bye.
Wannan wani irin hauka ne? Gaskiya ji nake a jikina idan har ban ga Aisha a wannan lokacin ba, to za a iya samun kowace iriyar matsala.
Kawai ka same ta, ka gaya mata sirrin zuciyanka.
Na gane su wannan al'amari ne mai wuyar kwatance.
Ka cire dukkanin wata damuwa daga cikin ranka, saboda hakan zai iya damunka.
Allah ko.
Kuma ma ka rasa wadda zaka so sai wacce shashashar?
Ya tana da matsala ne?
Sai tana da matsala?
To me yasa yaya ya kasa gane haka ne?
Ko ya me yasa kake son sa kanka a damuwa ne akan wannan magana? Ba fa wannan damuwa ce zai sa yarinyar nan ta dawo ba.
Ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata.
Amma komai ya zafi ai maganin shi Allah.
Duk da haka na san hakan.
Ok, to ina jinki.
Wai baka da budurwa ne?
Ina da ita mana.
To amma me yasa kake bibiya ta?
Ban taɓa ji ina son wata mace ba face ke.
Manta kuka da ni ne?
Haka ba ne. Wannan fa abin da kake shi ake cewa iya so.
A ƙawayen nawa mata rasa wacce za ta raba ni da ita sai Aisha. Ya Allah.
Akwai matsala fa.
To duk hanyar da kake tunani mun iya za mu bi da kai ta hanyar.
Kai, dan kafa uwarka mun ce ka da yarinyar nan baka ji ko?
Za ta dawo gida insha Allah.
Haka ta gaya maka da bakinta?
Kai ka sace min yata.
Ni ba ni na sace maka ƴarka ba.
Kaga.
Tun yaushe ya gudu.
Fansa.
Wace ce?
Mai sunan da Sumayya.
Kada ki damu da wannan, insha Allahu ina ji a jikina za mu sake haɗuwa nan ba da daɗewa ba.
Anya ku kin san abin da ke faɗa kuwa?
Tabbas na fahimce ki Sumayya, amma ta yaya kike tunanin samun mutumin da bai taɓa ganin sa ba?
Ba ni da amsar wannan tambayar taki, sai an jima.
Dan Allah tsaya.
Anya kin fahimci me halaka take nufi kuwa?
Idan kin riga ni sanin alaƙa a cikin ranki, to ni da sauran saninta a cikin raina. Ƙwarai da gaske soyayya.
Wannan shine ke ƙara tabbatar min da cewa ke ma haɗin rayuwata ce.
To sam ba zan iya ba.
Usman, ka cika shi abana ne.
Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a cikin YouTube channel ɗin mai suna Yusuf MP kaɗai. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sakonninmu da tsarar mun ɗora.
In kuma ba halin kai su asibiti, sai a kai su ko kemis ne saboda a duba lafiyarsu.
Ka san a kango muke.
Kina nufin gidan da kuke ba rufi haka nan ku?
Wallahi kango ne.
Yanzu hada tsalele budurwar nan ita ma haka take, ruwa na bugunta a haka?
To ba dole baya za ta yi.
Inda rai akwai rabo, duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Allah ke juya lamura, yau mu ne ke yin bara.
Ni ɗauka nake kamar ba ni da nasara a cikin wannan rayuwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukar, faɗuwan nan da kai ya tabbatar min akwai wani babban al'amari.
Hajiya iya, na tabbata idan ba mu ji daɗi a cikin wannan rayuwar ba, to tabbas za mu mutu a cikin wahala.
Dan Allah Bukar, ka daina faɗan wannan magana, kada tawakkalin da kake ta nuna mana ya zama kai kuma ka kasa riƙe shi.
Sun min shari sun ce wai an sace kuɗi 10,000 kuma wai ni ne.
La ilaha illallah, 10,000.
Idan za ki tashi tsayin kafar ki ki tashi, duk ranar da ta ƙara zuwa gidanki ta raina miki wayo, ki mata shegen duka.
Duka kuma.
Bukar, wai ga shawara, tun da ka ce min ka gama sakandare, me zai hana ka koma makaranta?
Makaranta kuma?
Saboda karatun nan yana da amfani nan gaba. Kaga Hajiya ku ga ta nan, ga tana da kanwa.
Ɓarawon banza, ba kuɗin ka ba ne. Dan ka sake magana, wallahi Allah sai na maka dukan tsiya. Ka zo ka kala Bakar sharrika kala kala daban. A nan kamar kala mai sharrin motar da ya je darguje ta naira 200,000 da wajen kaya kaya a gaban ka maka karɓi kuɗin.
Wallahi dama na san Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba.
Irin wannan su suke shiga jikin masu kuɗi. Wallahi wata ran wannan sai abin da ya ce a nan gidan. Ni ina nan ina ta fama da rufe gate.
Ni za ki gaya wa haka?
Idan ma magana na gaya maka, ai kai ka ja, tunda ba ni na tare ka ba.
Yi min shiru, ba ma faki da asali.